Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 60 da marubuciya Aisha Abdullahi. Wani irin kaskantaccen kallo na menene kake mana a nan? Ammi ta mai tare da cewa idan ka gama tsayuwar ka ba shi hanya ya wuce. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke tare da takawa ya nufi cikin falon. Still hannunsu na haɗe da na Sir Auwal. Kusa da ita suka zauna cike da ladabi Sir Auwal ya gaishe ta ba yabo ba fallasa ta amsa. Kana ya mai da kallonsa ga Gimbiya Fa'iza da ke hura. Ya gaishe ta da ƙyar ta iya amsawa tana jijjiga ƙafafu. Sir Abdallah kuwa kasa furta komai haka zalika ya kasa gaishe su. Wani irin tsuma jikinsa ke yi da ƙyar ya iya daidaita natsuwarsa tare da kallon Gimbiya Fa'iza kana ya ce, "Anty Fa'iza, ina yini?" A lalace ta kalle shi tana yamutsa fuska, a taƙaice ta ce, "Lafiya." Idanunsa ya mayar kan Ammi da fuskar take ɗaure kafin ya sauke ajiyar zuciya ganin ko kallonsa ba ta yi ba. Kamar mai tsoron wani abu ya riƙe tafin hannunta tare da cewa, "Ina kwana, Ammi?" Ajiyar zuciya ta sauke ganin Sir Auwal, Mira da kuma Gimbiya Fa'iza ya sa ta furta, "Lafiya lau." Kallonta ta mayar ga Mira da ke shishshekar kuka kana ta ce, "Mira, maimaita abin da kika faɗa." Mira kuwa kanta ta dago tare da kallon Sir Abdallah da idanunsa kasake suka canja launi ya zuwa abin tsoro. Ga wani kallo da yake jifanta da shi, a tsorace ta sunkuyar da kanta tana da na sanin zuwan da ta yi. Sake maimaita mata tambayar Ammi ta yi, still shiru ta yi tana wasa da yatsun hannunta ta rasa abin cewa. A fusace Gimbiya Fa'iza ta yunƙuro kanta kana ta ce, "Ke ba ma son sakarcin banza da wofi. Ki faɗa halin da yake ciki kin tsaya ƙumbiya ƙumbiya. Muddin ba za ki faɗa ba to babu ta yanda za mu ƙwato miki ‘yancinki." Still shiru ta yi ta rasa abin cewa. Wani kallo Gimbiya Fa'iza ta yi wa Sir Auwal kafin ta mai da kallonta kan Mira tare da cewa, yo ina za ta iya magana bare sun yi baki-baki kamar 'ya'yan masu gida. Sir Auwal kuwa jin matsalar cikin gida ne da kuma abin da ta faɗa ya sa shi miƙewa a hankali tare da kallon Sir Abdallah da kansa ke ƙasa. Kana ya kalli Ammi tare da faɗin, "Bari na shiga sashin AA Zaman kafin ku gama." Kafin Ammi ta ce wani abu Gimbiya Fa'iza ta yi saurin sauke ƙafarta da ke harɗe kana ta ce, "Malam dakata, yanzu sashen matar aure ne, don haka baka da damar shiga sai an baka izini." Kai ya gyaɗa fuskarsa ɗauke da murmushi kana ya ce, "Insha Allah zan kiyaye, anty." Dogon tsaki ta ja tare da faɗin, "Mara zuciya kawai." Still murmushi ya sakar mata tare da faɗin, "Nagode." Cikin yanayin ɓacin rai Sir Abdallah ya kalle ta kana ya ce, "Anty Fa'iza, ki tsagaita kalamanki, ko da zan mallaki duniya da abin da ke cikinta ba zan taɓa yi wa Auwal shamaki da shi ba." Numfashi Ammi ta fesar tare da kallon Sir Auwal da har zuwa lokacin fuskarsa na ɗauke da murmushi kana yana tsaye shi wani irin mutum ne wanda da wuya ka ga ɓacin ransa. Cikin sauke numfashi ta ce, "Auwal, koma ka zauna domin kai ma maganar ta shafe ka." Kai ya gyaɗa tare da zama, Ammi kuwa sake tamke fuska tai tare da faɗin, "Abdallah, me ke damunka?" Saurin kallon ta ya kana ya ce, "Ni babu abin da ke damuna." Wani banzan kallo Gimbiya Fa'iza ta masa tare da cewa, "Kai ba ma son rainin hankali, kamar ya za ka ce babu abin da ke damunka?" Ko kallon ta bai yi ba ya ƙasa da kanshi. Numfashi Ammi ta fesar kana ta mai da idanunta kan Mira da har zuwa lokacin kuka take kana ta ce, "Mira, ke muke sauraro, kin yi shiru, ko dai abin da kika faɗa mana ba gaskiya ba ne?" Da ƙyar ta iya ɗago kanta ba tare da ta kalli inda Sir Abdallah ke zaune ba ta ce, "Ammi, tun da muka yi aure magana mai daɗi bai taɓa haɗa ni da shi ba, bare kuma shimfiɗa sai a jiya da na takura masa."
Sai kuma ta yi shiru a hankali ta sake ɗago kai ta kalli Ammi kam kafin ta ci gaba da faɗin. Kuma ko da muka haɗa shimfiɗa babu abin da ya mun saboda ba shi da cikakkiyar lafiya, ni kuma ina buƙatar haƙƙina. Zama Ammi ta gyara cike da kunyar maganar ta ta kalli Sa Abdallah tare da ɗaure fuska kana ta ce, Abdallah, na baka nan da sati ɗaya ka yi gaggawan neman magani domin ba dutse kake zaune da shi ba, ita ɗin lafiyayya ce, ya zama dole ka sauke haƙƙinta da ke kanka. Shiru Sa Abdallah zuciyarsa na wani irin ƙuna tamkar ana watsa masa ruwan zafi. Ammi kuwa cikin ba da umarni ta mai da idanunta ga Sa Auwal kana ta ci gaba da faɗin. Kai gaggawan ba wa abokinka shawara tun kafin ku samu matsala da shi, ya nemi magani ya daina cutar da rayuwar yarinya. Muryarsa cike da sanyi da kuma ladabi kana da kunya ya ce, ki gafarce mu Ammi, insha Allah za mu yi ƙoƙari. Kafaɗa ta ɗage tare da faɗin, za ku iya tafiya. Miƙewa Sa Abdallah ya tare da nufar ƙofa ba tare da ya sake kallon inda take ba ya fice. Yayin da Sa Auwal ke biye da shi. Ammi kuwa kallon Mira ta yi da tashin hankali ya bayyana ƙarara a fuskarta. Lokaci ɗaya nadama da dana sanin sanar da Gimbiya Fa'iza ya baibaye mata zuciya, shikenan ta haifa mata ɗa mara ido. Ita fa ba ta faɗa saboda a yi mishi faɗa ba ne, ta dai faɗa ne saboda ta san halin da take ciki, sai gashi ta kawo maganar wajen Ammi. Cikin sauke numfashi Ammi ta ce, ki yi haƙuri Mira, insha Allah zai nemi magani. Kafaɗa Gimbiya Fa'iza ta ɗage tare da faɗin, to ya dai kamata kam domin kada a shiga haƙƙin yarinya lafiyayya mai jini a jiki. Ammi dai bata sake cewa komai ba. A can ɓangaren Latifa fa kuwa misalin ƙarfe 3:15 tsaye suke daga can nesa da Giwa Barrack. Hannunta riƙe da waya tana latsawa yayin da Mira da kuma wata ƙawarta ke tsaye gefenta. A ƙage ƙawarta ta da ke sanye cikin wando palazo da rigar kimono ta yane kanta da baƙin mayafi ta kalli Latifa cikin yanayin maganar ta irin na gagararru ta ce, mutuniyar ki ki ƙarasa mana mu samu mafita, mun yi awa a tsaye. Ba mu tafi ba kuma ba mu tsaya ba, kin san da cewa sojojin nan ba wani mutunci ba ne da su. Suna dasa ayar tambaya a kan mu sai dai ki gan mu a gadirin ana mana eya ne. Harara Mina ta watsa mata cikin yanayin gajiya da jin haushinta ta ce, wai ke dan Allah Fatu me yasa baki da haƙuri ne? Kowa fa haƙuri yake, ko kuwa kin fi mu raini? A fusace ta ɗaga mata hannu tare da faɗin, dala malama rufe wa mutane baki. Yau ba gaskiya na faɗa ba, ki dubi irin wannan ranar da ake kwaɗawa tamkar za mu gasu muna tsaye yana dukan mu saboda kina tsoron. Kina tsoron ta yasa ba za a faɗi gaskiya ba. Kai Latifa ta girgiza cike da takaici, baƙin ciki 10 da 20 ya haɗu mata. Dama tun ɗazu za su taho. Sai da Mina ta ce ke da kada ta kira Fatu domin 'yar ƙwaya ce. Sam idan abin ta ya motsa ba ta ganin kan kowa da gashi, amma Latifa take. A cewar ta ai ita ɗin 'yar duniya za ta iya. Za ta iya da uban kowa. Cikin sauke numfashi ta ce, don Allah Fatu ki ƙyale ni ji da abin da yake damuna. Kin san dai ba sanin gidan ne ba. Gashi na kira soja na sama da sau 100 amma baki ɗaya baya shiga. Bari lallaɓa shi ya bani adires ɗin gidan shegiyar yarinyar. Cikin taɓa baki Fatu ta kalli yadda mutane ke safa da marwa kana ta ce, Allah ya kyauta, yau in ban da gaggawa ta ya za a yi ki taho ba tare da kin samu adires ba, bayan kuma kin san tsaron da ke cikin Giwa Barrack Kawai yanzu mu je gidanku. Cikin sauri Latifa ta ɗaura yatsanta a kan bakinta alamar ta yi shiru. Jin waya na ringing da hannu Mira ta yi mata alamar ya shiga ne, kai ta gyaɗa alamar e. Amma har ta gama ringing bai ɗaga ba, kallo ta yi kamar za ta yi kuka kana ta furta. Ya shiga fa, har yanzu missed call huɗu bai ɗaga ba. Kada ki damu, ki sake kira, wataƙil zai ɗauka. Hala baya wajen ne. Cewar Mira ta juya fuskanta baya saboda rana, ga isar motar ta lalace. A ƙage Latifa ta bar inda suke tare da juyawa ɗaya side ɗin ya yi picking. A tausashe ta ce, "Barka da yammaci, soja na." Jin bai amsa ba ya sa ta sake sassauta murya tare da faɗin, "Barka da wannan lokacin, Daddyn Rihana." Still shiru ba amsa, amma ga sakanni na tafiya alamar yana kan layi. A ɓangaren Imran kuwa sam baya jin ta saboda network babu kyau a inda yake. Katse kiran ya tare da nufar wani dutse, kana ya hau tare da sake kiranta. Ganin kiransa ya sa ta yi gaggawan ɗauka tare da faɗin, "Hello." Fuska ya ɗaure tare da cewa, "Me wani hello? Na sha faɗa miki a duk sanda za ki kira ni ki min sallama, ba na son wannan ɗabi'un Yahudawan." Kai ta gyaɗa kamar yana gabanta kana ta sassauta murya ta da faɗin, "Ka yi haƙuri." Kasancewar network na fusga ya sa ta ɗan ɗaga sauti muryarsa kana ya ce, "Ba fa na jinki sosai, ki ɗaga murya." Bayan ta juya tare da sauke ajiyar zuciya ganin su Mina hankalinsu na kan hira. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Soja na, ka tafi ka bar mu da kewarka, don Allah yaushe za ka dawo?" Ok, na gode, idan akwai abin da za ki faɗa ki sauri domin inda nake babu wadataccen network. Ya faɗa yana tsirawa babban jejin da ke ɗauke da manyan kogi da bishiyoyi idanu. Cike da kulawa ta ce, "Shi ya sa na ta kiran layinka bai shiga ba, dama Raina ce ta damu sai na kira ka kun gaisa." Kai ya jinjina tare da faɗin, "Eh, ai ba zai shiga ba yanzu ma, sa'a kika iya shiga domin yau kwana 4 kenan da kai mu jejin Damasak yin patrol domin akwai Boko Haram da ake zargi suna fita kamun kifi." Wani farin ciki ne ya mamaye mata zuciya, za ta samu damar cin uban matar shi hankali kwance. Muryarsa ya katse mata tunani jin yana cewa, "Wato ba dan Rihana ta ce ki kira ni ba, ba za ki kira ki ji ya nake ba." Kai ta girgiza kamar yana gabanta kana ta ce, "Haba dai soja na, zan kira ka mana, ka san fa cewa kai ne duniyata. Kawai dai wayar ce babu kati kuma na ga kana fushi da ni, shi yasa na bari ka wuce." Hmm kawai ya ce, ya san dai faɗa kawai take don ta kare kanta. Shiru ne ya wanzu na tsawon wasu daƙiƙu kafin ya ji ta fesar da numfashi tare da cewa, "Don Allah soja na, ka yi haƙuri a kan abubuwan da suka faru a baya, insha Allah zan kiyaye, hakan ba zai sake faruwa ba." Ajiyar zuciya ya sauke cikin jin daɗin abin da ta faɗa amma bai nuna mata ba, sai da ya ɗauki sakanni 15 kafin ya ce, "Allah ya ba da iko, zan koma aiki, ina fatan dai babu wata matsala ko kuma abin da kike buƙata." Cikin sigar tambaya ya ƙarasa maganar. Kai ta jinjina tare da sake sassauta murya kana ta furta, "Eh, babu komai soja na, amma don Allah ina neman alfarma a wajenka." Kai tsaye ya ce, "Wace alfarma?" Sai da ta sake daidaita muryarta kafin ta ce, "Ina so ka haɗa ni da antin su Rihana, ko da a waya ne mu gaisa, gashi ko sunanta ban sani ba, kaga babu daɗi, amma ya kamata mu riƙa gaisawa ko ta waya ne." Ajiyar zuciya ya sauke tare da sakin murmushi wanda tana iya jiyo sauti. Kana ya ce, "Ba matsala, sunanta Habiba amma ana kiranta da ya kaka. Bari zan tura miki contact ɗinta sai ku riƙa gaisawa." Zuciyarta ta danne tare da cewa, "Ok, na gode soja na."
Amma tana cikin Giwa Barracks ko kuma dai wani waje ka ajiye ta? Ganin yadda ta nutsu tare da yin nadama ya sa ya girgiza mata kai tare da faɗin, "No, ba ta cikin Giwa Barracks, tana can gidana da ke GRA." Wani irin abu ne soki zuciyarta, amma ganin mafita take nema ya sa ta danne kishin ta, kana ta ce, "Ai ya yi kyau, ni kwa menene ma lambar gidan? Ka san fa ban taɓa zuwa ba." Dariya mai sauti ya yi kana ya furta, "Kada ki damu, aikin kusa zuwa ma. Baki ɗaya ba dan network babu ƙarfi ba ma da na tura miki hoton gidan ta WhatsApp." A ƙage ta watsa wayan kallon banza, tamkar shi ne a gabanta, babu walwala tare da ita ta ce, "Kawai ka tura min address ɗin gidan ta message." Bata jira cewarsa ba ta katse wayar. Cikin minti ɗaya text ɗin ya shigo. Sai da ta daidaita nutsuwarta kafin ta koma wajen su Mina. Cikin zaƙuwa Mina ta kalle ta tare da faɗin, "Na ga kin daɗe, Allah dai ya sa an dace." Idanunta ta juya cike da isa ta ce, "Ni wasa ce? Tun kafin na ƙarasa tambaya ya turo min, kada ki ga yadda yake bani haƙuri akan abubuwan da ke faruwa." Maganar ta ce ta maƙale yanda Fatu ta sheƙe da dariya har da riƙe ciki. Fuska Latifa ta ɓata tare da cewa, "Ke kuma lafiya ke wa mutane dariya?" Cikin nuna ta da yatsa ta furta, "Wani lokutan ƙarya nake ji. Kai Latifa, ki riƙa sanya Allah a cikin al'amuranki. Ina ji fa kina ba wa mutumin haƙuri yana botsarewa, amma saboda azababbiyar ƙarya shi ne za ki zo kina cika mu da fafa." Mina kuwa miƙewa ta yi tare da faɗin, "Duk ba wannan ba, Allah ya sa mun samu dai mu je mu aiwatar da abin da ya kawo mu, kada lokaci ya ƙure." Uffan Latifa ba ta ce ba ta shiga mazaunin direba, yayin da Mira ta shiga gaba, Fatu ta shiga baya. Ba su sha wahalar samun gidan ba, kasancewar Fatu 'yar gari ce, ta san kowane lungu da saƙo. Kai tsaye adires ɗin gidan suka nufa. Kafin suka ƙarasa gidan, Latifa ta yi fakin daga nesa, idanunta a kan gidaje biyu da ke jere wanda komansu iri ɗaya, hatta fentin gidan da kuma yanayin tsarin ginin gidan. Numfashi ta fesar tare da juyawa ta kalli Fatu da ke baya, kana ta ce, "Ke ni fa ban gane wanne ne daga ciki ba." Fatu kuwa idanu ta tsira wa gidan cikin sauke numfashi ta ce, "Kai ku tsaya, anya wannan adires ɗin bai yi kama da wanda ƙawata ke bani labari ba? Cewa wata babbar 'yar babbar soja ta yi aure kuma kamar nan." Harara Mina ta watsa mata tare da faɗin, "Wani irin shirme ne za a yi ya za a yi mu sani bayan baki sanar mana ba?" Kai ta girgiza, still idanunta na kan gidan, kana ta ce, "Ko ma dai meye mu je, hala mistake ne." Tsaki Latifa ta ja tare da nufar gidan na farko, tana zuwa ta ga hon. Leƙawa ta yi hon, leƙawa mai gadi ya yi tare da ƙarewa motar kallo ya ce, "Wa kuke nema?" Murmushi Latifa ta yi tare da faɗin, "Ya kaka." Wani kallo ya mata tare da sake kallon motar, kana ya ce, "Me alaƙar ku da ita?" Mina ce ta yi saurin karɓe zancen ta hanyar cewa, "Ƙanwarmu ce, lokacin da aka yi auren ba ma ƙasar, ba mu samu mun halarta ba, jiya dawowa muka yi, shi ya sa yau muka zo." Sake kallon ta yi tare da faɗin, "Ƙawarku?" Kai suka gyaɗa kamar wasu dolaye. Shi kuwa kai ya jinjina tare da cewa, "Ta san da zuwanku?" A wannan karan ba kasa ba shi amsa suka yi, kallon mamaki da suka sake binsa da shi jin tambayoyin da yake masu. Sai ka ce gidan wata janar ɗin sojoji suka zo. Fatu da jikinta ya fara sanyi da al'amarin, ta kalle shi tare da juya masa cikin harshen Barbanci ta ce, "Haba don Allah ka bari mana mu shiga, ina ce dai Idan ma wani abu ne da wannan ƙofar da muka shigo ta nan za mu fita, to don Allah ka buɗe mana gate. Kai ya gyaɗa kana ya juya ya shiga tare da buɗe musu gate ɗin. Baki sake suke kallon cikin tsararren compound ɗin fentin ya kasance army green da ratsin fari, kana ga wani gini na ƙawa da aka yi wa gidan hawa uku ne, yayin da wasu fulawoyi masu ƙamshi da sheƙi suka yi wa sashen gidan ƙawanya. Jiki a sabule suka fito daga motar cikin fesar da numfashi. Mina ta kalli Latifa tare da cewa, anya ba mu yi kuskure ba, nan ne gidan kuwa? Imran na da maƙudan kuɗin da zai iya mallakar wannan gidan? Cikin baƙin kishi da tsanar wacce ke zaune a cikin gidan, Latifa ta ce, babu wani ɓatan kai, sai dai zallan munafurci da cin amana irin na ɗa namiji, amma ba komai, Imran zai yi da na sani. Ta yi da maganar tare da buɗe bayan motar ta cire wata madaidaiciyar belt na inji ta ɗan naɗe, kana ta sa a cikin handbag ɗinta. Kamar yadda ya yi suka yi kai tsaye suka nufi falon gidan. Baki sake suke bin falon da kallo, ashe ba komai suka gani a waje ba, domin tsaruwa da falon yayi ya fi na Latifa komai da komai ba haɗi ma. Idanun Latifa ba su sauka kan ko'ina ba sai kan hoton Imran da ya kaka wanda ya saƙalo hannunta a wuyan shi. Kyakkyawa ce, kallo ɗaya za ka mata ka tabbatar ainihin Kanuri ce saboda zanen su da suke fuskarta da kuma yanayin shigarsu. Sannun ku da zuwa, suka jiyo wata dakakkiyar murya mai cike da kwarjini ya ratsa dodon kunnensu. A razana suka juya, ashe ba komai suka gani a hoton ba, irin matan nan ne masu tsayi da jiki a tsaye take ƙyam, sai dai jikin nata bai sa ta muni ba. Latifa kuwa wani kaskantaccen kallo take binta da shi mai cike da kishi da tsana. Cikin tsananin tsanarta ta furta, "Ya kaka ko?" Ba yabo ba fallasa ta gyaɗa musu kai ganin kallon ƙasƙancin da suke binta da shi. Cikin sauke numfashi ta ƙarasa cikin falon tare da faɗin, "Bayan Allah, daga ina? Ni fa ban gane ku ba." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.